Barka da zuwa tashar tsakar gida. Adam A. Zango ya sake radda irin ta siyasa. Daurawa ya yi magana kan marin da aka yi wa shugaban ƙasar Faransa. Ta wulaƙanta gawar tsohon mijinta saboda kishi. Idan ba ku manta ba, a lokacin irin wannan ana dab da shirye-shiryen kamfen ɗin zaɓen 2019. Adam A. Zango ya yarda irin ta siyasa, inda ya bar jam'iyyar APC zuwa PDP, inda ya shiga tawagar neman takarar zaɓen Atiku Abubakar, wanda wannan canjin shiga nasa ya ɗauki hankali matuƙa, inda aka dinga yama ɗiɗi da shi. Domin kasancewa a lokacin shugaba Buhari na da tasiri a cikin masana'antar Kannywood. Domin ɗaukacin 'yan masana'antar shi suke goyon baya, don haka wannan canjin shiga na Adam A. Zango sai ya ɗauki hankula. Sai dai kuwa a lokacin A. Zangon ya yi togaciya, inda a wani bidiyo da ya saki ya bayyana shi ɗan fim ne ba ɗan siyasa ba, ina da damar bawa duk wani ɗan takarar da ya ra'ayi gudunmawa ta hanyar sana'arsa ba tare da an bashi ko sisi ba. Wanda ya bayyana rashin yabawa ga irin gudunmawarsa a APC na daga dalilin da ya saka shi sauyin shekara. Kana ya bayyana yadda Atiku ya karɓe shi hannu bibbiyu, saɓanin a APC da ba wani jigon jam'iyyar da ake bashi damar gani. Sai dai kuma duk da irin wannan karamci da Adam A. Zango ya bayyana an yi masa a PDP, kwatsam sai aka tsinkaye shi a satin nan tare da gwamnan Kogi, Yahaya Bello, da ke neman shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin jam'iyyar APC, inda ake bayyana kuma wasu jam'iyyar APC ɗin da ya baro.
To ga Adamu Zango nan, muna maka barka da zuwa.
Ina amsa.
Yawwa, san da zuwa.
Yawwa.
Ka shiga Yawwa.
Mun dawo gida.
Gashi sun dawo gida, gashi da wannan dukansu kowa an dawo gida yanzu. Alhamdulillah.
2023.
Eh, haɗa kucila kowa.
Insha Allah.
2020.
Insha Allah, insha Allah.
Kar ku manta.
To.
Matan aure, maza, 'yan mata, kowa da kowa a Najeriya.
Matasan ma dai kan gaba.
Matasa. Ga mai matasa.
To.
Yaya.
Adam Zango ya wallafa bidiyon a shafinsa gami da rubuta, kowa ya bar gida gida ya bar shi, tafiyar ta canja domin sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Tun da fara dai an yi hasashen hakan, tun da aka fara ganin Zango a tarukan ba da kyautukan gasar mawaka da Rarara da Abdul Ahmad suka haɗa na 'yan takarkarin jam'iyyar APC. Biyo bayan marin da wani ɗan ƙasa ya gaura wa shugaban ƙasar Faransa a jiya, wanda labarin ya karaɗe shafukan sada zumunta na duniya, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi tsokaci kan lamarin. Ko da dai ba cikin lafazin magana ba, a rubuce ya wallafa saƙon, inda ya rubuta cewa wani ya mari shugaban ƙasar Faransa a bainar jama'a. Allahu Akbar, Allah ya ƙara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja da fadila da wasila da darajar rafiya. Cikin Larabci kuma ya rubuta, inna shani aka huwal abtar, lalle mai muzunta ka shine mai yankakken baya. Ya bayyana cewa cin mutuncin Annabi na daga cikin 'yancin bayyana ra'ayi a dokokin Faransa. Shi kuma maransa da aka yi, maji wata dokar ce za ta kare haƙƙin wanda ya mare shi. A jiya ne dai a yayin wani taron duba aiki, shugaban na Faransa wanda ya bakin jini mutuƙa a duniyar musulunci, tun bayan goyon bayan da ya nuna ga wani wanda ya taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan shugaban ya zo cikin jama'a don ganawa da al'ummarsa, wani daga cikin mutanen gurin ya kwanci kwance ya tsinke shi da mari a cikin ɗimbin al'umma da masu tsaronsa, inda a take masu tsaron nasa suka caci mai wanda ya yi marin. Da fatan Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi ya kuma ƙara turmuza hancin duk wani wanda ya taɓa alfarma Annabi tun a duniya. Kishi kumallon mata, a nan kuma wani abin al'ajabi ne da takaici ya faru a unguwar Ɗorayi da ke Kano, inda wata mata ta wulaƙanta gawar mijinta, gawar tasa ta kusa kwana a ƙofar gida saboda kishi. Kamar da labarin ya zo, auren mamacin ne ya haddasa fitina tsakaninsa da mai ɗakin nasa, inda ta maka shi a kotu akan sai ya sake ta. Bayan ya sake ta, ta ƙara shigar da shi ƙara akan sai ya bi mata gidan da yake ginawa, tunda tana da 'ya'ya har biyar da shi. Aka kuwa yi hakan, kotu ta ƙwace gidan ta bata. Wanda wannan lamari shi ya tayar da hawan jininsa har ya zama silar ajalinsa. Kuma da aka kawo gawarsa gidan, ta hana a shigar mata da gawar gidan har ta kusa wulaƙanta.
Sunana Abdullahi Mustapha.
Me ka tarar ana yi a lokacin da ka zo?
Lokacin da na tarar, na zo na tarar an kawo gawarsa daga asibiti. Lokacin da aka kawo gawarsa sai ya kasance aka zo za a je gawarsa a gidan shi ainihin tsohon matarsa wadda suka rabu mai 'ya'ya biyar ɗin. Aka ce a kai ta nan, kar a kai gidan sabuwar amaryarsa saboda nan yake da iyalai, kuma mutum ne ɗaya daga cikin kwamiti ɗin unguwa da ke nan Imam Malik. Sai ita kuma ta fito tana tijara cewa lalle ba za a ajiye wannan gawar ba. Ba irin convincing ɗinta da za a kan a rarrashe ta kan a samu ta karɓi wannan gawar nashi nan ta ƙi. Al'umma suka yi suka yi da abun ya ƙi, aka ajiye gawa dai na ƙofar gida da al'umma suka taru jugun-jugun. To daga nan dai na tafi. To abun da ya Kasance a dai gabana kenan.
To sai me biyo baya?
Da kuma abin da biyo baya kuma gawa ta kai har kusan cikin dare a nan gurin. Daga baya ma suka buɗe ƙofofi suna cewar wasu suna cewa a shigo da gawar cikin gidajensu. To daga baya dai na ji an ce akwai wani Ustaz nan da yake nan bayan gidan kaɗan da ya buƙaci maimakon gawa ta kwana ta ƙara kwanaki a nan gurin, a shigo da gawar cikin gidan, in ya so alabashi bayan sallah asuba an fito an yi sallah kuma gari ya waye sai a zo a yi jana'izar shi.
Wai me haddasa, me ake zargin ya haddasa abincin a farko?
Tun a farko dai ƙarin aure yayi, sai ta kai shi ƙara kotu kan cewa lalle sai ya sake ta. Aka sake ta, sannan kuma daga baya kuma ta lalle gidan da yake ginawa lalle kotu sai dai ta karɓa ta bata saboda tana da yaya biyar. Kotu dai ta yi wannan abubuwan da take da buƙata, ciwon sa dai ya tashi ya samu ciwon zuciya a kai shi asibiti. Wannan dai shine da abin da ya hasa da abin da ƙarin aure ne da shi jawo hakan.
Kai me naka cikakken suna?
Jamilu Yusuf Abubakar.
Menene abin da ya faru wanda ka gane wa idanka?
To yayin dai da aka kawo gawa, mu muna nan, aka ajiye gawa, aka je aka kwankwasa mata gidan ta buɗe domin a samu a shigar da gawan, sai ta ki buɗewa. Daga baya manya suka ce tunda akwai wakilci a rabu da ita. Daga baya wasu suka koma suka ce ba su yarda ba, har suka buɗe gidan. Suka yi ƙoƙarin su fito daga ita daga gidan, amma manya suka hana aka fito da gawar. Daga bisani da ta amince ba dai, duk da haka aka shiga ake ƙoƙarin fito da ita. Manya suka zo suka tsawatar aka rabu da ita. Daga bisani aka yanke shawara a kai gawar gidan Malam Yahaya. Da aka kai gawar gidan Malam Yahaya, a nan aka yi wa gawan sutura, kuma a nan gawar ta kwana har gari ya waye.
Ya zuwa yanzu ina ita uwar gida?
Uwar gidan an tafi da washe garin da aka yi jana'izar, ɗan uwanta sun zo sun tafi da ita Tsanyawa.
Ina batun amarya?
Amarya gaskiya ta kamar mai ban san ina amarya take yanzu ba.
Dama ba a gida ɗaya suke ba ke?
Ai ba gida ɗaya suke ba, kowa gidansa daban gaskiya.
Amma an yi wani zargi na cewar rasuwar tasa ko rashin lafiyar tasa tana da alaƙa da wancan tashin hankali da ɓacin rai sanadiyar wancan tutsu da uwar gida take ce masa.
Eh to ni dai abin da na ji dai hawan jini, yana da hawan jini. Wannan dai jinyar dai daga nan Allah ya karɓi rayuwarsa dai, yana dama yana da hawan jini.
To mai sauraro, tattaunawar mu kenan da wasu al'umma ko ce wasu mutane guda biyu 'yan unguwar Ɗorayi Gwazaye a Imamu Malik kenan, waɗanda suka zama ganau na wani ɓangare na wancan al'amari da aka yi zargin zafin kishin ya sa mata Alaramma ta ƙi karɓar gawar tsohon mijin nata kuma uban 'ya'yanta. Hasali haka aka bar gawar a bakin titi a cikin mota kafin daga bisani 'yan uwa da abokan arziki na unguwa maƙota, ɗaya daga ciki ya karɓi gawar aka yi mata sutura a gidansa aka kai shi. Duk da cewar a hannu guda ana zargin ɓacin ran ita wannan uwar gida da takaicinta yana da alaƙa da yadda ya tayar masa da lalurar da yake da ita ta hawan jini. Allah kuma ya ƙaddara tashin wannan cuta ita ce sanadiyar rasuwarsa. Kuma kamar yadda kuka ji ya zuwa yanzu duk iya bakin ƙoƙarinmu na ganin mun taɓin alli da ita uwar gida, abin ya ci tana duba da cewa ba mata gari washe garin faruwa al'amarin yan uwanta suka riga suka tafi da ita can asalin garinsu ƙaramar hukumar Tsanyawa. Kasancewar dama tuni ba sa tare da mai gidan nata, ya riga ya sake ta kamar yadda aka yi zargin ta buƙata sakamakon ƙara aure da zai yi. Za kuma mu ci gaba da bibiya, idan hali ya yi za mu samu shi wancan magidanci da aka yi jana'izar wannan Alaramma a gidansa da ma sauran ɓangarorin da abin ya shafa. Fatan mu dai iyayenmu 'yan uwa mata a ringa kulawa a yi abin da ya dace don kaucewa irin wannan ƙazamin baƙin mugun kishi wanda gashi har bayan ma an rabu da mai gidan amma ba a daina yin sa ba, wanda hakan ya so ya nemi tozarta gawar Alaramma, banda 'yan uwa da abokan arziki an yi ƙoƙari an yi abin da ya kamata. Fatan mu dai Allah ya ji kansa ya masa gafara ya kuma kyauta namu zuwan. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki akan mita 88.5 da FM muryar Zamu.